Rahim. Mata na kashi na 28. Namba Ammar ta fara dialing. Katsewa ya kira ta. "Kin kyauta min kenan, Zara? Ka yi haƙuri, sai yau ina ta zo Abuja shine ta kawo min wayar. Yanzu ma na kunna ta." "Ok, ya wuce, ya kike?" Sai da ta yi murmushi sannan ta ce, "Ina lafiya, kai fa?" "Ni ma haka, Zara. Amma na yi kewarki da yawa, yaushe zan zo?" "Ai na kusa dawowa Kano. Ka bari na dawo ko?" Daga ɗayan side ɗin Ammar ya ce, "Shikenan, ya bebin mu?" "Yana nan ƙalau, masha Allah. Allah ya raya shi. Wani suna kika saka masa?" "Aliyu Haidar," ta faɗa tana juya idanuwanta. "Masha Allah, shikenan, zan kira ki anjima. Take care, I love you." "Same." "Wait, what? Me yasa a kwanakin nan idan na ce miki I love you sai ki ce same? Me same?" Dariya ta yi kafin ta ce, "Okay. I love you more." Murmushi yayi mai sauti sannan ya ce, "Good, my dear. Bye." Daga haka suka yi sallama. Ajiye wayar ta yi tana sauke ajiyar zuciya. "Zara, Zara," ta ji muryar Inna na kiranta. Tashi ta yi da sauri ta fita. "Yauwa, kayan da kika kai wa Mustapha za ki ɗauko a samu a wanke. Sannan ki sanar da shi za ku fita, in ji Ummi." "Mu fita zuwa ina kuma?" "Haka dai ta ce yanzu ta shiga ɗaki, je ki tambayo ta." Zara bata ce komai ba. Ta wuce ɗakin Mustapha. Yadda ta bar abincin haka ta zo ta tarar da shi. Bedroom ɗinsa ta shiga, a kwance ta gan shi ya rufa da duvet. A hankali ta ƙarasa tana faɗin, "Yaya." Buɗe duvet ɗin yayi yana kallon ta. "Are you sick?" ta faɗa tana ƙoƙarin taɓa kansa. Rike mata hannu yana haɗe fuska ya ce, "It's none of your business." Daga haka ya sakar mata hannu yana tashi zaune. Daga observing ɗin da ta yi ta gane cewa he's not okay. "Okay, daga Ummi ta maka faɗa sai ka fara cuta." Iska ya fusgar yana kallon ta ya ce, "Ke kika ja ai. Kai dai ka jawa kanka. Waya ce ka juye waye ce ka juye mu a titi?" "O, juye kuma na yi." Kin kyauta, kin sani sarai bana son abin da zai dame ni. Kuma mahaifiyata na fushi da ni. Ko gaisuwar safe da na yi mata bata amsa ba. And all because of you. Duk jarababbe kishi irin naki ne ya janyo komai. Shiru ta yi tana kallon sa. Daga bisani ta ce, "Kishi? Ba wani kishi, yaya. Gaskiya na faɗa ai. Lokacin da ta ce ga inda za ta je sai ka ce a'a, inda zan je za ta je. Amma ka ja baki ka yi shiru saboda tsoronta kake ji. Gashi nan ai kai kake cuta." Daga haka ta juya za ta fita. Damƙo hannun ta da ƙarfi, a tsorace ta fara turjewa. Tana faɗin, "Yayi, jego nake faɗan, Allah ka sake ni." Tashi tsaye yana haɗe fuska sosai ce, "Idan kin san ba kishi kike ba, just stay away from your life, from our life. Ba ruwanki da abin da zan yi mata, kin gane? Ai ko ma menene dole ni zan zo na ɗaya tun da dai ni ce uwar ɗanka," ta faɗa tana son ƙwace hannunta. "Sun ita ma zaki ganta da nata yaron." Shiru Zara ta yi tana kallon cikin idanuwansa. Zuciyarta na buga lokaci ɗaya. Sakin ta yi amma ta kasa tafiya. "Tafi mana, ba haka kike so ba?" Ɗauke idanunta ta yi daga kansa tana sauke numfashi. A hankali ta fita. Bayan ta bi da kallo yana ɗan yin murmushi kaɗan kafin ta shige toilet. Zara na zaune riƙe da yaronta, innarta a kusa da ita tana dama mata furar da Daddy ya siyo. Wayar Zara ce ta fara rudi, ɗan satar kallon Inna sai ta ga hankalinta baya kanta. Ɗaukar wayar ta yi tana ƙoƙarin tashi, Inna ta ce, "Da kin yi zaman ki, na san ba zai wuce Ammaru ba. Zan kira ki anjima," cewar Zara tana disconnecting ɗin kiran. Furar Inna ta miƙa mata tana faɗin, "Ki sake tunani, Zara, Mustapha sai ya fi kowa sanin darajarki a halin yanzu. Yaron nan bai da wata illa, bai da wata makusa." "Inna, ki yi min addu'a kawai," cewar Zara tana riƙe hannun Inna. "Addu'a ai kullum cikin yi muke yi muku nake. Allah ya shige mana gaba, ya zaɓa miki mafi alkhairi." "Yawwa Inna, haka nake so ki dinga cewa." Inna bata ce komai ba, ta tashi ta fita. Bata jima da fita ba Aisha ta shigo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Kayan hannunta ta zube akan gado tana faɗin, "Kayan fitar suna ne nawa da naki." Sau ɗaya Zara ta kalli kayan ta ɗauke kai tana faɗin, "Waye ya baki?" "Ni na siyo, kin san ina da tilo a nan Abuja. So a wajenta na siya, nace ta ɗinka mana. Naki milk, nawa red. Is not this beautiful?" Aisha ta ƙarashe magana tana ɗaga leshin. "Na gode, Aisha, amma ina da kayan da zan saka. Yaya ya zaɓa min." "Simon, ai sai ki saka wannan da rana ko da yamma." "Shikenan, na gode," cewar Zara ba tare da ta kalle ta ba. "Yawwa, bari na tafi da nawa, sai na dawo na ɗauki Haidar." Kai kawai Zara ta gyaɗa mata. Tana fita ta ɗauki ɗanta ta nufi ɗakin ubansa. Mustapha na aiki da kwamfuta, ta shigo ranta a haɗe. "Gashi nan kuma ban yadda ka ba wa kowa ba balle wata Aisha," ta faɗa tana miƙa masa Haidar. "Ki haɗa ni da renon yaro ina aiki? Wannan ki kai wa Ummi ko Inna?" "Ai na san da su na kawo maka. Aisha ce ke son ɗauka, ni kuma bana so yaro na yana zama da ita."
Idan na kai wa Ummi ko Inna, za ta iya karɓar sa a hannunsu. Ba zan iya musu kashedin kar su basa ba. Kai kuma zan iya. Okay, ki ce rowar ɗa kika fara. Eh, shi na fara, ai ba wani ya ɗaukar min wahalar shi ba. Ta ƙara shi magana tana ajiye masa Haidar a cinya. Hannunta ya riƙe yana faɗin, baki nuna min retouching ɗin ba. Tunda ka ga na Aisha ai ya wadatar. Ta faɗa tana ƙwace idanuwanta. Zara ya kira ta, kallonsa ta yi. Ganin how serious he ya saka ta ce, lafiya? Kar ki sake min maganar Aisha idan muna tare, kin ji ko? Shiru ta yi tana baza masa idanuwa. Magana fa nake, sake faɗa. Idanuwansa cikin nata. Ai to gaskiya na faɗa. Ai to gaskiya na faɗa. Inda a ce Ummi bata ce ka kai ni ba, na san ba za ka kuma fita kai ni salon ba. Amma ka iya kai wata Aisha. Okay, yanzu dai kishi kike. Kai kake ganin hakan, amma rights ɗina ne kawai nake so. Daga haka ta fice ta bar shi. Right, Mustapha ya maimaita yana sakin murmushi. Shi dai yana fatan abin da yake tunani ya zama na gaskiya. But kafin Zara ta koma Kano zai yi probing ko ma menene. Yana fatan ganin abin da yake so ɗin. Wani murmushi ya saki yana finishing ɗin aikin da yake yi, sannan ya gyara Haidar da ke jikinsa yana bacci. A falo Zara da Aisha suka haɗu. Aisha na yankare haƙora ta ce, daga ɗakin ki nake yanzu. Ina Haidar ɗin? Yaya ne ya kira ni ya ce na kai shi wajensa. Cewar Zara tana wucewa bedroom. Da kallo Aisha ta bi ta, sai kuma ta yi murmushi tana wucewa kicin. Maid ɗin Ummi ta gani tana ƙoƙarin fito da food preservers saboda dinner time. Je ki ajiye, ki zo ki yi min fruit salad. Da to ta amsa tana fita daga kicin ɗin. Bayan ta dawo, Aisha ta saka ta haɗa mata fruit, sannan ta yi fruit salad ɗin da kanta. Fita ta yi ta nufi ɗakin Mustapha riƙe da bowl ɗin da ta haɗa komai. Mustapha na kwance, Haidar a kan cikinsa. Dukkansu idanunsa a rufe. Kafe shi ta yi da idanu tun daga kan low cut asking da ke kansa har zuwa well shaped eyebrows ɗinsa da misassun idanuwansa zuwa kan hancinsa har leɓensa, kowanne kalan ƙurilla take masa. Bata taɓa tunanin abubuwa za su juye haka ba. She's falling for me so deeply. Numfashi ta ja tana saukewa a hankali. Buddi buɗe idanunsa yayi, don dama tun shigowarta ya san ta shigo, 'cause ba bacci yake ba. And skin ɗinta ya tabbatar masa da cewa ita ce ba Zara ba. Na kawo maka abin kwaɗayi, tashi ka ci. Okay, ya faɗa yana ɗauke Haidar da ke cikinsa. A kan gado ya kwantar da shi yana kallon ta ya ce, all this? Murmushi ta yi tana faɗin, wato za ka yi pretending ya yi maka yawa ko? Bayan na san yanzu za ka cinye tas. Murmushi ya yi yana karɓar bowl ɗin. Ke kin ci? No, I just made it for you. Thanks a lot, ya faɗa yana sakar mata murmushi. Murmushi ita ta yi tana zama a gefen gado ta ɗauki Haidar. Yaron nan da kai yake kama, sai dai ya ɗauko duhun Zara. Mustapha na murmushi ya juyo yana kallon Haidar da ke bacci abinsa. Ka gani ko? Ina imagine a ce kun haifi mace yadda za ta zama so beautiful. Buddi, ka san me? Ta faɗa tana kallon sa. Ina jin ki. Sai da ta haɗiye yawu sannan ta ce, bai kamata a ce ka saki Zara ba, duk da ban san me ya kawo sanadin ba, amma ku biyun kun dace da junanku sosai. Kuma kuna son junanku. Me yasa za ku bar zukatanku cikin ƙunci? Dan Allah ku zauna ku gyara tsakaninku, ko dan Haidar, saboda ku samu damar ƙulla bond mai ƙarfi a tsakanin ahalinku. Yanzu idan ka koma UK, Haidar zai taso wajen Zara, ba zai wani san ka ba. Idan ma karɓar ɗanka za ka yi, kaga ka raba uwa da ɗanta. Yaron zai taso ba tare da kulawar uwa da soyayyar uwa ba. Kuma babu abin da zai iya replacing ɗin wannan, kai ma ka sani. So don Allah ku yi haƙuri ku gyara tsakaninku. Murmushi ya kaɗan yana kallon Aisha ya ce, na ji daɗin shawarar ki. Tabbas ke ɗin ta daban ce Aisha. Amma ni da Zara mun zaɓi hakan ne saboda she needs some time, kuma a shirye nake na bata duk lokacin da ta buƙata. I think she's not ready for being a married woman. Kin ga rabuwar yafi ko? But Buddi, wannan ba dalili ba ne. Wannan dalilin ba shine zai sa ka sake ta ba. Aure ai ba abin wasa ba ne. Na sani Aisha, amma ba zan so na yi rayuwar aure mara farin ciki ba. Ajiyar zuciya Aisha ta ja tana kallon sa ce, yanzu kana nufin sai lokacin da ta shirya zaman aure sai a mayar muku da auren? Ya bata amsa ba tare da ya kalle ta ba. Are you kidding me? Please Buddi, just find another excuse. Wannan zancen naka hankali ma ba zai ɗauka ba. Zara bata cancanci abin da ka yi mata ba. Aure ko shekara bai yi ba, ka bani kunya Buddi. Daga haka ta tashi ta fita tana jijjiga Haidar da ke son fara rigima. Da kallo kawai ya bi bayanta. Ɗakin Zara ta wuce, fitowar Zara kenan daga toilet. Ta yi wanka tana son kwanta saboda ta huta. Kallon kallo suka tsaya yi. Daga bisani Aisha ta ce, magana na zo mi Zara. I'm not in the mood, please. Cewar Zara tana ƙarasowa inda take ta karɓi ɗanta. Okay, ba damuwa, insha Allah gobe Ko bayan taron suna ne sai mu yi. Idan ma akan Mustapha ne, dan Allah Aisha, stay away from this. Tsakanina da shi you have no right to interfere, please. Ajiyar zuciya Aisha ta sauke tana ɗan sakin murmushi ta ce, "Kina son sa? Wannan bai shafe ki ba Zara," ta faɗa tana ɓalla mata rara. "Okay then, idan har da gaske ba kya son sa, ina son maye gurbin ki. Wannan ne baki isa ba kuma. Dan Allah ki fice min a ɗaki." "Ba sai kin kore ni ba Zara, zan fita da kaina. Ina son Mustapha kuma na san kin san menene so. Tunda har kika kashe auren ki saboda soyayya Ammar, yanzu you are free, zaki je ki auri wanda kike so. Da haka ni ma ina son na auri wanda zuciyata take muradi, kuma ke ce wadda za ta taimaka min tunda ba son sa ke ba. Kin san wani abu? Ni bana sharing abu a rayuwata. Tunda na taso a gidanmu ni kaɗai, komai nawa ni kaɗai ne ba tare da kowa ba. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka Mustapha ya sake ki, saboda ni da shi ɗin mun shirya rayuwa tare ba tare da kowa ba. I'm not his friend rather than his girlfriend, kuma har magana yayi da iyayena a kaina. Mustapha bai taɓa son ki ba, ke ɗin matar shige ce, ni kuma zaɓin sa. Amma kar ki wani damu, yanzu komai ya zo ƙarshe ai. Na bar ki lafiya." Daga haka ta fita ta bar Zara tana jin wani nauyi a zuciyarta. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 10 na safe, Zara ta shirya cikin leshi fari tas da ratsin ja kaɗan, sai ta yi kyau abin ba a magana. A gaban madubi ta zauna tana kallon kanta a ciki. She looks so beautiful and attractive. Ajiyar zuciya ta sauke, maganganun Aisha na jiya na dawo mata. Babban abin da ke cinta a zuciya shine ita ɗin matar shige ce da gaske kamar yadda Aisha ta faɗa, amma ai ba dole aka yi wa Mustapha ba a kanta. The consent ɗinsa aka ɗaura masa aure. Me yasa za ta yadda ma da maganar Aisha? Ƙaramin tsaki ta yi tana tashi daga gaban mirror ɗin. Turare ta fesa tana saka flash shoe red. Ta fito daga ɗaki. Babu kowa a falon gidan sai muryar su Ummi da ke jiyowa a compound ɗin gidan. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta nufi kicin. Breakfast ta haɗa ta dawo falo. Ta ci sannan ta mayar da kayan kicin. Compound ɗin gidan ta nufa. Ummi ne suke ta aiki tare da Inna. Aisha kenan Daddy. Ummi ne suke ta aiki tare da Inna. Aisha ƙannen Daddy guda biyu. Mustapha ne ya shigo daga gate daga shi sai tirikwata da armless. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta. Inda suke nufo yana kallon Ummi ya ce, "Waɗannan icen ka kawo mana su nan dan gaba ɗaya za mu soye naman yau wanda za a yi dambu da shi, sai ka kai an jima idan kun gama yankan naman. Gobe sai a yi rabo. Daɗin ku ya ce za ka karɓo biskit da dabino ko ya faɗa maka?" "No, insha Allah ko da daddare ne sai na je." Da okay Ummi ta amsa tana ci gaba da aikinta. Duban sai mayar ga Zara, bai ce da ita komai ba ya koma cikin falo. Tsintar kanta sai da bin bayansa. Jiyowa idan ya ji footstep ɗinta. Kallon juna suka yi tsaya, ganin bata ce komai bai saka shi wucewa ɗakinsa. Ita ma nata ɗakin ta wuce tana zama a gefen gado. Wayar ta ce ta fara ruri. Ɗauka ta yi tare da kara a kunne ta ce, "Kun taho ne? Ai ina garin Abuja ma. Yanzu taxi za mu hau har da Ammar fa." "Ke Saude," cewar Zara dan bata yarda ba. "Wallahi kin san nacin sa kamar cingom. Ke ma da kika fi shi. Sai dai mun zo ɗin." "Okay Tom." Daga haka ta katse wayar tana tunanin yadda za ta yi da Ammar idan ya zo. Knocking ɗin ƙofar ɗakin ta aka yi, izinin shigowa ta bayar. Tana ajiye wayar hannunta. Ga har da nan ya tashi kuma na san yunwa yake ji. Tun ɗazu ka fita aiki ka bar min yaro na shi kaɗai a ɗaki. Saboda tana karɓar shi. To wani abu ya same shi yanzu? Cewar Mustapha fuska babu yabo babu fallasa. Me yasa ka faɗa mata dalilin rabuwar mu bayan ka yi min alƙawarin ba za ka sanar da ita ba? Zara ta canza topic ɗin. "Ban fahimta ba," ya faɗa yana ƙarasa shigowa ɗakin. Don kun ƙulla alƙawarin aure ba haka ne zai baka damar karya alƙawarin ka ba yaya. Amma na ji daɗi da ba wani mugun abin na aikata ba. Ban taɓa aikata zina ba ko kisan kai. Idan ka ga dama ka saka microphone ta sanarwa duniya ka sake ni saboda ba na son ka. Aisha is not enough. Wait, wait, ni fa ban gane abin da kike cewa ba. Kamar zata dake shi tace, dama ai ba za ka taɓa ganewa ba. Ta yaya za ka gane? Please just get lost. Okay fine, ya faɗa yana fita daga ɗakin. Tsarmin tsaki ta yi tana koma kan gado ta zauna. Tana zaune a ɗan ɗakin Saude ta shigo ta sha cikin abaya. Kit ɗin hannunta ta ajiye tana ƙarasowa, fuskar ta cike da annuri. Ta ce, "Anti Saude, kin sha hanya, ya jikin?" Saude na dariya ta ce, "Wallahi lafiya lau anti. Na warke, jiya ne dai muka kusa dambe da Bilkisu shegiya jaka. Ai kuwa ta sha maruka, kuma na san uwarta ce ta turo ta dan na yi faɗa da ita ta zubar min da ciki ta cuce ni. Ubanta ma ya ce Sudan za ta tafi ta je ta yi musu hutu. Shi kanshi ya gaji da halinta." Saude ta ƙarashe magana tana dariya. "Ni dai ki daina biye musu, ba ruwanki, kin ji ko?" Cewar Zara tana kallon ta. Anti kenan.
Alhaji na ya bani 50K na baki, amma na ɗauki 10K a ciki, akwai wasu kayan gyaran fata da zan siya, bana son yawan tambayar sa kuɗi, shi yasa na ɗauka a ciki, ga ragowar. Zara na murmushi ta kalli kuɗin da Saude ta zaro daga jaka ta ce, kar ki damu, ki riƙe ki dinga amfani da su, a daina yawan bani bani. Dariya Saude ta yi tana girgiza kai ta ce, a'a wallahi, ai idan Haidar aka bayar, baƙon ki fa na waje. Ta ƙarashe magana tana ɗaukar Haidar. Tashi Zara ta yi tana saka takalminta. San bata san ta inda za ta fita ba, su Inna suna compound. Zara, ki daina yawo, ga zafin wuta a nan. Ga ƙarni, ki koma ciki mana, cewar Inna tana kallon ta. Ganin tun ɗazu take zagaye. A'a Inna, zan ɗan fita na siyo cingom ne. Maid ɗina ba ta ciki ne? Na ga aiki take. Zara ta ba wa Ummi amsa. A'a, ba ta siyo miki, koma ciki. Ummi ta kuma faɗa tana kallon ta. A'a Ummi, ina so na ɗan motsa jikina ne, zaman waje guda ba daɗi. Eh to haka ne, Allah ya tsare, cewar Ummi. Murmushi Zara ta yi tana gyara gyaren jikinta sannan ta fita. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.